Izala Kaduna da Izala Jos, al'umman manzo Allah, wai ya isa. Brother Ibrahim da masu sauraro on Cable FM, suna na Fuad Umar. Ina ce muku welcome to Cable FM. Wannan cece ku ce rana muna waye gari sai ka gani in Izala Jos ba su jefo ba ko ba su zo sun mai da martani ba, to Izala Kaduna za su yi. To abin ya zama ana jira ne a duba gobe me za ji, wani sabuwa za ta fito. Brother Ibrahim, mutane da dama sun fara cewa wa abin ya isa. Kai kuma kana tare da wanda suke ce abin ya isa haka, kuna ci gaba.
Gaskiya Brother Fuad, wannan al'amari kan ya isa, ya kamata a bar shi haka a ci gaba da wani aikin da'awa ɗin, amma zage-zagen ya yi yawa, ya kamata a haƙura haka.
Kuna sauraron on Cable FM again, Brother Ibrahim. Wato Izala Jos da Kaduna su guda biyun ga heavyweight ne, yana nan ne kaman wato mu ce elephants guda biyu suka kada. To da suka kadan kuma suke ta bugawa suna jefawa, aikin da ke gabansu da wannan wasu na gan kamar aikin nan ya samu wato wani rauni-rauni ya shiga cikin aikin nan, domin irin lokacin da suke ba junansu na raddi da mai da martanin, wasu ya isa su bari. Abin da ya sa wasu suka ce su bari, wasu ci gaba su yi ma junansu raddi, su yi ma su jejjefo magaganu, amma ilmiyan bisa kan sabanin karatu. Amma wai wannan a tashi yau a gansu Kabiru Gombe sun zo suna soho, su zo da Sheikh Yahya Jingir su jefo mishi kalamai, ɓangaren Sheikh Yahya Jingir kuma Jingir su kuma su samo wani abu su mai da martani ko su su jefo. Wai wannan abin na yayi too much, a zo kan karatu. To abin da ni na fahimci ne, Brother Ibrahim, shine ba matsala ka zo ka yi ma dan wanka raddi in ya fada wani abu in ba gaske ba, in ba daidai ba ne, ba matsala cikin. Amma matsalan da na gan cikin jefe-jefen da suke ma junansu shine both sides suna magagganu game da junansu, ba su kawo hujja ko ƙwaya ɗaya, ko ƙwaya ɗaya. Za ka ga wani ya shiri ya za zauna ya sa hula, ga mutane kusa da shi sun sa uniforms, ko sojoji ne ko polisai ne, ni ban sani ba, sun sassaya bayan mai shi, mai shi ya yi magana, ya kira sunan malam kaza, ya yi magana te ya gama, hujja ƙwaya ɗaya bai kawowa. Wani kuma shi mai zo zai mai da martani, ya yi magana te hujja ƙwaya ɗaya bai kawowa. To abin ya zama kamar wasanni ne. In ba su yi careful ba, sun zu da mutuncin junansu a beyond repair. Abin da na fahimci kenan. Go ahead, Brother Ibrahim, muna jin ka.
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda ka zayyana, wato waɗannan manyan maluma ɗin ya kamata su tsaya haka wannan jefe-jefen da suke yi. Kuma abin mamaki ne shine yanayin maganganun su, Brother Fuad, da aka ji har ana taɓa personality na mutum, ba wani ake zuwa ake warwarewa ba. Ka ji an kira babban malami ana ce masa maƙaryaci, ko ka ji an kira babban shugaba ana ce masa ɗan lashe-lashe, ko ka ji an kira babban malami ana ce masa zindiki, fasiki. To Brother Fuad, duk wa'innan kalamai da ake kakkawo su ake jingina su ga wa'innan shugabanni ɗin suna da fa mabiya, mabiyansu nan duka suna ji. To idan su mabiyan nan suka yi irin wa'innan kalamai ma 'yan uwansu, ya yi nas ƙananun mutane, su waye zai dakatar da su akan irin wannan kalamai manya-manya wanda kowa yana jin abin da su manyan suke faɗa? Shugaba ya fito ya ce wane kaza, wane ɗan lashe-lashe, shi ma ya ce ai kai ne babban ɗan lashe-lashe, ka yi abu kaza, ka yi abu kaza. To kaga duk wayannan maganganu ba su da amfani.
Wai wane ne dan lashe-lashe?
Haƙuri a kansu.
Wa ya ce wani na lashe-lashe?
To, Brother Fuad, ai wannan abu ne wanda ya karaɗe social media. Shugaban daga ɓangaren Jos, Sheikh Sani Yahaya, ya fito ya kira 'yan lashe-lashe, wato ɓangaren Kaduna. Su ma 'yan Kaduna, Sheikh Kabiru Gombe ya fito ya ce ai kai ne babban ɗan lashe-lashe wanda ka shirya launching fiye da sau ɗaya. To lashe-lashe dai ni Kowane ɓangaren Hausa za ka iya ɗaukan shi. Lashe-lashe zai iya yiwuwa a ka samu wani abu mai daɗi ka dinga lashe hannunka, ko kuma ya zamto wani abu dai. Yawa, kaga yan maɗigo ma ana ce musu yan lashe-lashe, and then mayu ma ana ce musu lashe-lashe. To kaga kuma wannan abun dukkan ku manyan mutane ne kuka fito kuna irin wayannan abubuwa ɗin. To kaga abun gaskiya ba jin daɗi. Kuma 80% na magoya bayan both Izalan Jos da both Izalan Kaduna ba sa jin daɗin wannan jefa manyan maganganu da su wayannan shugabanni suke yi. To kaga ya zamto an samu wanda zai dakatar da su. Ina ga kuma wanda zai iya dakatar da su a fahimta na shine neutral mutum wanda baya cikin su, baya cikin ɓangaren Izalan Jos, baya kuma cikin ɓangaren Izalan Kaduna.
Kamar wa
Kuma same shi dattijo, kaman dattijo mai shekaru wanda ko ɗin shekarunsa za ka ga za a iya dubawa a gani. Wato ni a gani na shine kamar irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda kowa ya san dattawa ne wanda sun yi hidima ma addini, kuma shekarunsu sun haife su a cikin duka wayannan da'awa ɗin.
Kace Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Na'am, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ina ga kaman su za su iya daidaita su, tunda kaga shi shugaba Balalau ya ce masa mutum ne dattijan arziki.
Gaskiya ne.
Don har yayi magana, to ina ga za a iya sauraron sa.
To Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ya yi wannan sulhu. Shi according to bangarori guda biyun ga duka, shi kamar suna consider shi kamar wai mai bidiya ne, mai bidiya ne. To su kuma wasu kuma ba su bidiyan da. Shi zai zo shi ya sake su kuma matsayin su malamai Ahlus Sunna wal Jama'a, shi kuma batija ne. Ya yi wannan da wani title, ko dai kana gan kama matsayin shi na baba kawai ne kudiya?
To ai abin da zaka duba yanzu fa, duk wannan jefe-jefen da ake yin ba wai ana yi ne a ɓangaren addini, a ɓangaren rikici na wani fatawa na addini, a wane ya ce hadisi kaza ya inganta, wane bai inganta ba, wani hadisi da yufiya ba. A ɓangaren addini ana rikici ne yawanci yanzu an koma kamar shaksiya ne na taɓa mutuncin mutane. To kaga wannan ina ga ko Kirista ma wanda ba musulmi ba zai iya zuwa ya daidaita mutane a game da su bar cin mutuncin juna, wane ya fito ya ce ma wane maƙaryaci, wane ya fito ya ce ai Brother Fuad wannan shekaru da kuma sanin
wani kira ya shigo Ban sani ba kiran ya kira ne magana kan shiri nan ne ko dai wani private kira ne. Salamu alaikum.
Wa kusa Mr. Fuad.
Ina gajiya Sheikh wato Muhammad Bashir ne a Bello a Salafi. Ina ce muna kan shiri ne, ban sani ba ka kira ne kan shiri ne ka yi magana kan shiri ko dai magana ne private.
Eh, a magana ne private, amma me shirin akan me kuke tattaunawa?
Eh, ana magana kan wato abinda muke waye gari muna ji Izala Jos da Izala Kaduna, jefe-jefen kalaman da suke yi ma junansu. Kaga abin al'umma sun ce ya isa. To ana neman bakin zaren, shin wa zai yi musu sulhu? Domin abin gaskiya abin ya zama kaman ana touch personality ne yanzu. Wani ɓangaren ga su zo su ce wangan ga kaza ne, ba da hujja ko ɗaya. Domin in Izala Jos suka zo suka yi magana game da wato ɓangaren su Sheikh Kabiru Gombe, evidence ƙwaya da ba su kawowa. Su ɓangaren su Sheikh Kabiru Gombe kuma su ma suka fito suka yi magana, ba su kawo evidence ɗaya. To wannan al'umma suka ce ba musu adalci, domin an ta zuwa ana attach wasu wild claims kan mutane, amma ba su evidence tabbatar kamar wannan abin gaskiya ne ko an yi. Suna gan kamar inda haka za a yi tafiya ana wannan maganganu, gara bangarori guda biyu su janye su yi disagree kan karatu, su bar batun taba mutuntaka, wato personalities. Shine topic nan da muke kan open discussion.
To, assalamu alaikum warahmatullahi, yan uwa masu albarka wanda suke kan wannan platform din. Muna ma kowa fatan alkhairi. Mu sani cewa abin da yake faruwa bai da daɗi. Duk mai hankali, ko da baya Izala, ko da ɗan ɗariƙa ne, in dai mai hankali ne, to ba zai ji daɗi a ce malaman musulunci suna cin mutuncin juna, suna jifan juna da suka da zagi ba. Balantana wanda yake cikin Izala, balantana kuma wanda Yake da'awar sunna cewa shi duk wani wanda yake tafarkin sunna na shi ne. To na farko kenan. Sannan na biyu, asalin abin da ya jawo wannan gaskiya ba komai ba ne face san duniya da neman duniya. Duk wannan faɗan ba ana yin shi ba ne akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba faɗa ne da ake akan hadisi ba, ba faɗa ne da ake akan aƙida ko akan ayar Qur'ani ba, faɗa ne da ake akan wane ne zai samu damar shiga da samun matsayi a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wane ne zai zama yana da kima da daraja da gwamnati za ta tafi da shi? Dalili a nan shine ɓangaren Sheikh Sani Yahaya Jingir Muslim Muslim ya yi, ɓangaren Sheikh Kabiru Gombe Muslim Muslim suka yi, Tinubu suka yi. Da haka kowane ɓangare Tinubu yake yi, kuma kowane ɓangare yana tare da Tinubu, kuma kowane ɓangare yana kiran mutane zuwa ga Tinubu. Wannan abin ya sa wannan sai ya zo ya ce wannan bai da sana'a baya noma, ni nike noma, da haka ni nike da sana'a, ni nike da mutunci. Wannan kuma sai ya zo ya ce ai wannan ɗan ƙauye ne yana shan ƙwaya bai da hankali, ni ne ɗan birni, ni ne nike da hankali. Ƙarshe dai duka ana so ne wane ne zai samu shiga a wajen 'yan siyasan nan. To tsakani da Allah wannan kuma abu ne wanda ya kamata a zubar da hawaye a kan shi. A ce malamai masu shekaru sun koma suna tona ma kansu asiri a idon duniya, suna ma kansu tsirara irin wannan tsakani da Allah. Da haka mu muna nan muna musu addu'a Allah ya shaide su duka.
Amin, amin.
Kuma ni a yadda nake hange gaskiya ban san wani malamin da zai iya taka birki akan wannan abun ba.
Shi Brother Ibrahim ya ce wai Sheikh Dahiru Bauchi ya yi shige yi wannan aiki.
Haba, wane shi ai ba zai iya.
Ya ce a bambanci fahimtar su ba ɗaya ba ne. Na'am.
Yawwa, baya cikin baya ba wanda duka ba su saurare shi ba.
To shi Tinubu sun saurare shi.
Iya kuma bayi da rai shine wanda zai iya kuma bayi da rai shine Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. To in ya kira Jingir mai magana zai ji sosai kamar ɗa da uba haka zai ji.
Na'am. Na'am.
Kuma in ya kira Kabiru Gombe mai magana zai ji, saboda duk wanda malam ya kira shi mai magana bai ji ba, to daga nan kuma ya tashi aiki a cikin Ahlus Sunna, ba wanda zai ƙara kallon shi.
Shisa Nigeria dungun ba wani ɗayan da zai shige wannan aiki. Malami.
Ba wanda zai yi wannan aikin, ba wanda zai yi wannan aikin, sai dai a yi ta addu'a kawai. A yi ta addu'a saboda shi yanzu
To in Tinubu ya shiga ya daidaita su fa.
Eh, Tinubu zai iya, shi kuma ai shi siyasa ta dame shi ba addini ba. Shi siyasa ce ta dame shi. Kuma wannan faɗan faɗa ne wanda zai promoting siyasan shi, ba wai faɗa ne wanda zai sa siyasan ta samu matsala ba.
A shi yasa shi kuma based on interest shi ya zauna gefe domin a ci gaba na yin domin ya benefit shi politically.
Sosai kuwa, politically wannan abin tunda ai kowane ɓangare zai kira su ya nuna musu to wanda ya fi ƙoƙari shine nawa, shikenan sai a ci gaba da yi.
La ilaha illallah. Inda aka siyasan nan dai yana da poisonous kenan siyasan nan.
Siyasa yana da poison, ko kuɗin siyasa aka baka ka ci zaka ga nan da nan kuɗin sun ƙare, kuma sannan ya poisoning ɗin mind ɗinka. You will need more. You will need more.
Kuma kafin ka samu more nan kuma ya kamata ka kaskata da kanka, ka zudda mutuncinka, sai ka ta samu more.
Za ka kaskantar da kai, ka zubar da mutunci, haka zo ka rasa influence, ka rasa mutunci, ka rasa komai.
La ilaha illallah.
Wallahi.
Mun gode, mun gode, mun gode. Ya kamata a yi addu'a.
Yanzu ma nake ganin wa'azin Malam Burhan. Yanzu nake ganin wa'azin Malam Burhan yana cewa Sheikh Kabiru Gombe ya ci kuɗin makamai, shi yasa bai yin noma ne, shi yasa yake cin kuɗin makamai. Da yana noma ba zai ci kuɗin makamai ba.
To kaga wannan magana duka ba hujja, ba ka hujja ko da yan gwada ba.
To shi a gaban shi aka ba su kuɗin makamai. Shi ya ba su, a gaban shi aka ba su.
To ka gani.
In suka kai shi kotu suka ce zai nuna inda aka ba da kuɗin makamai, ya kawo evidence, ya zai.
That's a problem. That's a problem. Kai, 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 kai.
To shine abin da yake damun mutane.
Mun gode ƙwarai.
Shine abin da yake damun mutane.
Gaskiya a sa kara addu'a, Sheikh wato Bashir Bello Salafi, a kara addu'a, domin da ka ce kamar wanda zai yi musu magana ba mai shi kuwa shine Sheikh Abubakar Gumi, she gaba ne faɗi bi ma'ana yanzu ga abin zai ta ci kenan o, domin ba shi nan zai ta ci kenan.
Abin zai ta shi dan shi kaɗai zai iya taka ma kowa birki a Najeriya, kuma dole ka bi.
Subhanallah. To amma Sheikh Bashir, Najeriya akwai dattijan gadewa, bi ma'ana duka ba wanda ake gan girman shi da zai yi wannan aiki.
To shi kaga
Akwai su Sheikh Abdul Wahab.
Kamata ya ce Sheikh Balalau ya iya taka birki, to amma Sheikh Balalau bai da kaman aboki yake ga Sheikh Kabiru Gombe.
Eh, one party ya sun ce kamar ya favor one party.
To sannan kuma yaro ne a wurin Sheikh Jingir, Jingir ya girme shi. To ba zai iya taka ma Jingir birki ba gaskiya.
Wani Sheikh Ahmed fa, wani Sheikh Ahmed kake nufi, Brother Ibrahim?
Dr. Ahmad da yake nufi, Dr. Ahmad.
Dr. Ahmad.
Wanne? Ai biyu ke share su ayi.
Ah, no ba Dr.
Yana da biyu ke amma Dr.
Ahmad
Ahmad Gumi na Kaduna.
A to inda ba ka ce shi ma batun yawan shekaru, a shi kuma kamar da yake wani Sheikh Jingir.
Dr. Ahmad Gumi shi ina ga kamar neutral ne a dukkan party, baya tare da kowane ɓangare. Ina ga in yayi magana ko hala su iya ji.
A Dr. Ahmad Gumi shi ai bai kai shekarun Sheikh Jingir ba.
Na'am.
Ba zai iya taka ma Sheikh Jingir birki ba. Wannan faɗan problem ɗin shine akwai son zuciya a cikin faɗan. Kuma kowa yana kare ɓangaren shi da mutuncin shi ne, ba mutuncin addini ba. Saboda haka wanda zai taka birki shine wanda yake babba, wanda zai iya tsawa ya taka birki, wanda kowa zai jinin shi ya ji tsoron shi. Ko kuma wanda yake da abun duniya, yana da billions, in ya taka birki kowa dole ya ji.
An ji, gaskiya ne.
To shi ne, amma ba haka ba gaskiya sai dai kawai musulmi a sha addu'a.
Ko don kuɗin shi kenan.
Eh, ai ka san wa domin kuɗin bai shi ma dole an je, do ya kamata sha miya, dole a ji.
Na? Eh sosai kuwa, wanda yake da billions kuma yana bayarwa, in yi magana ya taka ya ce kaza, shikenan za su ji.
Yana bayarwa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ko malami ko Abu Hurairah yake a hadisi, ko ya kai Abu Hurairah a hadisi, wallahi ba za a ji ba.
Hey, jama'a ku tashi ku nemi kuɗi o, ku samu ku yi sana'a, ku tara kuɗin nan. Eh, yace kuma ku in baka da ilimi, in baka da yawan shekaru, kaka zauna kuma empty, domin ka need wani abu kai ma ka samu wani value da shi. Shi yasa ka need wani abu, domin kaga wani na nan za a girmama shi saboda ilimin shi ne, wani kuma za a girmama shi saboda wani position shi, wani kuma saboda arzikin shi ne, ko ba haka ba ne, Sheikh?
Sosai sosai.
Ka gani, shi yasa yana da very important. Na'am.
In kana da kuɗi, to maganganunka kamar ingantaccen hadisi daga cikin Sahih Bukhari, haka za a dinga ji.
Ya salam. A ce kala a san shi mai da mai ya ce, eh, mai da mai na ya ce kaza. Mu dai addu'a muke yin gaskiya, ko wani abu na nan da suke fada ma junansu yana da ban mamaki. To wasu suka ce wai wannan duka yana ci musu lokacin da ya kamata suna da'awa da shi, wai na ci musu wannan lokacin. Ka gani, domin aikin da ke gaban ba yi shi a zo ana wanga personal wanga na ya kamata su bari. To kaga yanzu ga ya kamata a samu wani agreement tsakanin su biyun na su cease fire, shi a duba cikin sati ɗaya biyu wani ɓangare za su soma daga nan sha fara ganewa su wa ke tada fitinan nan, yanda ya kamata a yi musu ke. Ka gani, a sa musu wani abin.
In dole a yi adalci tsakani da Allah, dole a yi adalci. Wannan faɗan ya faro ta ɓangaren Sheikh Jingir.
Su suka so mafadan nan.
Tsakani da Allah dole a yi adalci, ba za mu yi munafunci ba. Shi ya fara fitowa ya ce da Alkur'ani sun ci kuɗin makamai, suna yin kaza, suna kaza, suna kaza, suna sai da mata a Saudiya, suna shi ya fara fitowa ya faɗa.
Ah, Wasu suna sada mata ma a Saudiya.
Fito ya mai To wallahi da haka ya zo ya faɗa.
Ya salam. Kai kai kai, inda kaga inda ya yi wannan magana, ka san wancan ɓangare kuma ba za su yi shiru ba.
Dole su ma sun faɗi wani abu. Ka gani?
Dole su ce
su ma su in ba haka ban ba ka fada wani abu ba, za a duba magana na zata kamar gaskiya ne. Ka gani, domin wild wangani sai za kamata su bin duka dai su janye. Shaika Bashir, a kara addu'a. A kara addu'a, Allah ya sa a samu
Za mu ta addu'a.
Gaskiya su janye Dan Brother Fuad.
ya fa kan shi insha Allah. Na'am.
Ni abin da ma nake tsoro shine, kaga yanzu muna dumfaran watan Ramadana.
Na'am.
Idan aka shiga watan Ramadanan nan, to zai zamto mimbarurrukan wa'azuzzuka da ake gaba ɗaya za a karkatar da shi ne a yin raddi wa ƙungiyoyi. Yan Jos suna aman wuta, su ma yan Kaduna suna aman wuta. To ka gani, abubuwa dai za su iya rincaɓewa, amma fatan shine kafin a shiga wannan wata mai albarka na Ramadana, wato kowanne ɓangare a ciki su yi haƙuri, a yi shiru, a janye wa'innan maganganu bar wa'innan maganganu ɗin.
Za ka kare kai in Aka gama azumin sha za ci gaba kenan.
A'a, ai nufi na tun ma kafin idan aka shiga kan ai ayyukan da ake koya a cikin Ramadana ana so an fita ma ka koyi da shi.
Wannan sulhun munafuci ne. Wannan sulhun munafuci kenan da za a yi shi wata azumi a kare kuma zuwa su mafadan nan. Sulhun munafuci.
A'a, banda ba na ce a soma ba, ni na ce su duba girman watan kar ma su shiga ana yi.
Ko wannan wannan watan ya kamata su bari.
Idan aka shiga Ramadana kan aka gyaru. Eh, wannan watan ne ai. Idan aka shiga Ramadana kan an riga da an gyaru ai. Ka gan an fita ma abubuwa an koyi ayyukan alkhairi ne za a ci gaba da su. Ba za a dawo a cikin ayyuka da ake yi na baya ba. Inda personalities ake taɓawa, ana tattaɓa mutuncin juna ne. Ka gani? To kaga wannan abun zai iya domin na'am.
Ga wani kira nan. Na karkare wannan abin zai yi me?
Wannan abun zai iya kawo faɗan da za a iya sa hannu.
Gaskiya ne.
Brother Fuad. In dai har ana ganin juna, da iya sa hannu, da iya taɓa jikin juna, don maganan ya yi muni da yawa.
Abin nan gaskiya ne, gaskiya ne.
Tsakani da Allah, akwai wanda a gabansa ba za ka iya cewa Kabiru Gombe maƙaryaci ba ko fasiki ya iya cin ka ya saurare ka ya ɗauki mataki. Haka ka cewa Jingir a gabansa fasiki ko wani maƙaryaci ya saurare ka. To kaga zai iya kawo tarzoma ko wani tashin tashina a tsakanin al'ummar musulmi.
Gaskiya ne. Mun gode maka. Ga kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdullahi daga Bauchi State, Nigeria.
To Malam Abdullahi, fata alkhairi, duniya na sauraron kon Kibla FM.
Mr. Fadin, na maka addu'a da fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa lafiya.
Thank you. Amin ya Allah.
Mr. Fuadu, wato wannan abubuwa da ake tattaunawa dole malamanmu ne, amma dole mu yi juyi mu koma da baya kaɗan. Duk tarihin magabatanmu a dillin rubuce-rubucensu na duniya, ba za ka zo ka ɗauko wani magabaci a harkar musulunci wanda ya zama ya zo wai ana tonene ne akan arziki ba. Wajen da suka manta duka taronsu shine shekara da shekaru suka yi suna karɓan kuɗaɗe a hannun gwamnati. In kaga suna sulhu tsakanin 'yan ɗarika da 'yan izalan Jos da Kaduna, duk gwamnan da ya kira su a Najeriya da su je su haɗu tare a wajensa. Su karɓi kuɗi su raba, kuma kowa in ya koma mambarinsa yana ganin in ba shugaba na ba mutum ba ne. Amma wannan ɗan siyasan kuda ba mai ilimin addini ba ne, shi kaɗai zai iya tara su ya ɗauki kuɗi, ba su duba kuɗin nan ta halal ya fito ko ta haramun, dukiyarsa ce ko ba nasa ba. Ba su iya masa nasiha, yanzu wannan kuɗin da ka ɗauka ka bamu, shin ka yi ma talakawan nan rijiya, ka yi ma talakawan nan bohol, ka yi musu makaranta, ka musu kiwon lafiya ba? Ba su duba wannan wajen ba fa. Suka dinga karɓan kuɗin yaki halal yaki haramun. Zatanka kana ganin ci banza ne, Allah ya rabu da su salin alin su zo su koma wajen su tafi sun ci banza. Ba zai yiwu ba. Abin ina faɗa ma Mr. Fa'adu, duk malaman nan shekara da shekaru suka ɗauka, ai akwai malaman da suke musu nasiha, ku guji abin hannun 'yan siyasa, kai dai ku gaya musu gaskiya. Amma sun koma ne duk yanzu dukka taron sunan da ake wannan zage ne, yau inda shugaban ƙasar Najeriya zai kira su, wallahi da su je su haɗa tebur ɗaya. Amma gashi sun hau tebur ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta zage-zage. Amma ga wani ɗan siyasa zai kira su ya tara su a waje ɗaya, su ci abinci tare, Ya ɗauki kuɗi a ce a idan mu mun gani a Najeriya nan ana cewa to ƙungiyar Izalan Jos ganaki, ƙungiyar Kadiriya ganaki, ƙungiyar wane ganaka, kuɗi a buhu a Ghana must go. Baba Ali, tsohon mai ba ma shugaban ma gwamnan jihar Kano shawara, yake ɗauka, ya ɗauka a bidiyo ya walakanta malaman namu da muke tutiya da mu koyi addini a gare su, bayan akwai haƙƙoƙin al'umma cikin wannan kuɗin da ake ba su. Ba sa kallon halal da haramun. Mutum da ya shekara 35 yana aiki ba iya biyan sa hakkinsa ba, amma yau ɗaya kawai kajin ƙungiya kaza ta sa lancin tana neman naira miliyan 500. Gwamnoni su cincirin do, gwamna wani ya ba da miliyan 10, wani ya ba da miliyan 20, ba kuɗinsa ba ne, ba na mahaifinsa ba ne, ba gadon gidansu ba ne. Hakkin wannan mutumin da ya shekara 35 ɗin, madadin a ɗauki miliyan 10 nan, idan ka bi wasu sun yi gado, sun yi fa gratuity fa, Mr. Fadu, za ka samu miliyan 1 ne da dubu 300, wani miliyan 300 za a bashi hakkinsa. Amma kai da kake tutiyan kana ka hau kan kujerar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana gadansa, ga kuɗi ya fito, baka iya duba wata halal ne wannan kuɗin daga ina ta fito. Shin gwamna ya sauke primary assignment ɗinsa kafin ya je ga maganan lancin ɗin gina masallaci? Ya za a yi mutum shekara 35, abokansa fa, Mr. Fadu, sun tafi, wasu suna saida, wasu suna can suna kasuwa, wasu suna kaza, sun tafi sun sadaukar da rayuwar, sun yi kuɗi, shi kuma ya sadaukar da kansa yana hidima ma al'umma. Amma yau ga malaman addini sun zo dare ɗaya an ɗauki miliyan 50 an ba ma wata ƙungiya. Wannan miliyan 50 ɗin in ka raba shi, pensioners nawa za ka biya su hakkinsu da suka shekara 35? Su abokansu ta can ɓangaren sun yi kuɗi ba ba da manta. To ko malaman nan ba su iya kallon wannan halal ɗin ba, ba su iya duba wannan ba. Yanzu ka duba abin da yake faruwa a Najeriya, malamai an koma gasan gina masallaci, wanda alamu na ado ga masallaci shine alamu ne na tashin kiyama. Amma sun koma kawai masallacin malami tana tsaye da kyanta, ruwa baya zuba. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin zana ne, a rumfa, a yashi har ya bar duniya. Amma su sun koma kawai rana ɗaya ɗan siyasa dan yana sha'awan ƙuri'ar ka da mutanen ka kawai ya zo ya rusa masallacin. Madadin a rusa, ka ce a biya wa'incan 'yan gratuitin da suka yi shekara 35 mana. Madadin wannan ka ce a je a sauke primary assignment, makarantu babu wajen zama. Ko malaman nan fa suna ta karɓa, ya kake ganin Allah zai rabu da su zo su ci lafiya? Shekaru da shekara malamai da yawa, akwai malaman Allah da suke haska musu.
Shi sa Allah ne yake sa su wannan abin ke shige tsakanin su domin ya hana su cin abincin nan.
Alhamdulillah, iya zato na Mr. Fa'adu, Allah ne ya matsi bakin su suka zo shekara da shekaru talakawa na jin tsoro. Wannan abin da kake gani, malaman nan yanzu rigansu ya koma irin na gwamnoni, abincinsu ya koma irin na gwamnoni, motocinsu ya koma irin na shugabanni. In an zo waje ana sara musu, ba za ka taɓa ganin ƙasƙantar da kai da alaman cewar wannan ulama'ul ainihin malami ne na Allah, malami rabbani ba. Sai dai ka gan shi a matsayin ulama'ul daula, ulama'ul so, ulama'ul sayatin. Sai dai ka gani malami ne na tinƙaho da abin alfahari, in gida ne alfahari, ya yi gida ta kaza, in mota ce mota ta kaza, in shadda ne kalan rigan, kalan hula. To me kake zato wannan shekarun da aka ɗauka ake zuwa don kai Allah ya maka wata ilhaman da zaka iya zuwa gaban gwamna, kun kai shekaru kuna ta karɓan dukiyar al'umma, kuna wadaƙawa, ka zo ka tashi, Allah ya bar ku, ku zo ku kaɗa ku tafi. Duka ƙungiyoyin ba wanda bai da laifi, duka daga Izala, ɗarika, duk ba wanda bai karɓan kuɗin hakkin talakawa. In akwai, a fito a gaya min wata ƙungiya ne. Na ji maganan da Malam Bashir Salafi yake yi. Ko da ke abin da na masa uzuri shine in na ce yana da karatu amma yana da ƙarancin shekaru, bai san gwagwarmayar rayuwa ba. Idan kana magana Sheikh Mahmud Gumi bai da rai ne ƙungiyar Izala ta fashe ta dawo guda biyu? Da ransa.
A da ransa.
Kake ganin dai
A Izala Kaduna da Izala Jos, da lokacin da suka rabu, Sheikh Abubakar Gumi yana da rai?
Yana da rai lokacin. Tun daga lokacin da suka fara samun matsaloli na ƙoƙarin rabuwansu.
A'a, ba matsalolin na ƙoƙarin rabuwa ba, rabuwan nan yana da rai lokacin ko ba shi da rai?
Bai da rai.
Eh, bayan shi kenan suka rabu.
Bayan su. To abin da nake faɗa, Mr. Fadu, abin da nake faɗa, sai an dawo fakan gaskiyan nan. Sai malami lokacin da shugaba ya zo zai ɗauki ₦10 ya baka, ka tuna wannan kuɗin halal ka ci ko haramun. Sun
Gyara sayuwanka. Mun lose wannan kiran na. Kai, Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, wannan kiran ga da ya kira ya so ya shigo da wuta sosai, kuma wuta mai zafi, kuma kaman ba wani tsoro.
Gaskiya akwai.
Me ka fahimci cikin maganar shi?
Akwai abun mamaki. Abun da na fahimta shine kaga ya alamta cewa in dai malami zai bi 'yan siyasa, to dole ne akwai matsala. Kaga yana nuni da cewa an ci shekaru ana ba su kuɗaɗen nan wanda ba hakkinsu ba ne, hakkin talakawa ne. Wannan yana daga cikin kamar sakayya ne na talakawa wanda Allah ya fara sakawa talakawa, suke tona wa kansu asiri na wayannan abubuwa da suke ci gaba da karɓan su na yake halal yake haram. In dai duk wani malamin da zai mika kansa wa 'yan siyasa, to kaga yana tare da walakanci kenan a ƙarshe. Wannan shine abin da na fahimta a game da maganan ɗan uwa zai kira.
Dan wannan da ya kira.
Kuma ya ce dukka ɓangarorin maluman nan ya ce suna karɓa. To kaga abin da ma ya bani tashin hankali kenan, ya ce ɓangaren ɗarikan suna karɓa, izala suna karɓa, shi'a suna karɓa kenan, da su kadiriya. To kaga akwai tashin hankali.
Abin da ke ciki ne shi, wato in ka duba abin nan da kyau, kaga wato mutum matsala da nake gani shine rashin kawo evidence. Ka gane ko hujja. Kamar wanda ya kiran ga ya yi maganganu da dama, amma ka ce shi kuma ya kawo evidence, maybe bai da shi. Ka gani, shi ne abin nan ina son evidence ne, don abin nan yana in ka ce wasu sun yi kaza sun yi kaza, in baka kawo evidence na gaskiya ina cikin a matsalan da muke gani nan, rashin kawo evidence na. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Masha Allah, to malam, barka da warhaka, bismillah.
Da farko Mustapha, da ina maka addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 mun gode, ka kuma Allah ya maka haka.
Amin.
Ina ma bakin ka barka da zuwa. To a hakikanin gaskiya Mustapha, ni abin da nake hange a wannan matsala, akwai malaman da za su iya taka ma wannan matsala birki yanzu a Najeriya. To amma matsalar da aka samu tun lokacin da su ma ƙungiyar Izala ta fara samun matsala, da farko su waɗannan malaman da sun koma gefe guda ba ruwansu, suna mu'amala da kowane ɓangare. Amma da tafiya ta yi tafiya sai suka fahimci kamar wani ɓangare ya fi samuwa shiga wa wajen gwamnati ko sun fi faɗa a ji ga gwamnati, sai suka raja a wancan ɓangaren. Har ɗayan ɓangaren suka gane cewa malam wane da malam wane ya fi tarayya da ɓangare kaza. Tunda yanzu misali ko a cikin malaman Izala na Kaduna, kamar irin su Sheikh Habibu Yahaya Kaura, dukkanin ɓangaren da za su yi magana, za ka ji ko ɓangaren Izalar Jos ne idan suka tashi magana a waɗannan malaman, suka nuna cewa malamai ne, dattawa ne, kuma suna jin magana su, suna ganin girmansu. To irin waɗannan malaman da a ce tun farko da ƙungiyar Izala ta rabu sun koma gefe, sun zama cewa dukansu suna mu'amala da su, duk wanda ya gayyace su za su je su yi mu'amala da shi, ba su ɗauki ɓangare ɗaya ba. To da wannan matsala da ta taso, irin waɗannan malaman idan suka hito ko da Allah wadai suka yi da wannan abu da ke faruwa, to na tabbata har ga Allah kowa zai ja jikin shi a wannan matsala. Sannan abu na ƙarshe, Mr. Fuad, shi lokacin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi magana, to da a ce Malam Abdullahi Bala Lau ne ya fito ya amsa maganar nan ko ya ɗan tattauna akan maganar, to da abin ba zai yi zafi kamar yadda ya yi ba. To amma sai ya zama gaban shi Malam Kabir Gombe ya fito ya yi magana akan Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda ko a cikin masallacin hedikwata akwai ɗaliban Sheikh Sani Yahaya Jingir waɗanda su suna da ra'ayi da Izalar Jos kuma sun halarci wannan taro. Akwai kuma waɗanda su ba ruwansu, duka izalar har gobe suna ganin ta izala kawai izala ce, ba ruwansu da wani rarrabuwata, domin sun san cewa shugabanci ne da abin duniya ya raba su, don haka ba su yadda wai su ɗauki ɓangare guda ba. To sai ya zama shi Malam Kabir Gombe shi ya yi wannan abin kuma gaban shugaba, kuma shugaba bai ce masa komi ba.
Wanda ko a tsokacin da shugaba ya yi, ai wannan magana da ya yi ta cewa wannan case close, to ai ba da wai iya 'yan social media yake ba, har da Malam Kabir Gomben yake. To yana daga cikin abin da ke damun ƙungiyar Izala, ƙungiyanci yanzu ya fi tasiri akan ƙungiya. Kuma har ga Allah, har ga Allah, babu yanda za a yi a ce wani ɗalibi daga cikin ɗaliban Izalar Jos ya taɓa Sheikh Balalau, ɗaliban Izalar Kaduna su yi shiru. Haka babu wani wanda zai taɓa Sheikh Sani Yahaya Jingir, malaman Izalar Jos su yi shiru. Amma da a ce tsakanin Sheikh Abdullahi Balalau ne ake wannan abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir, to ni ina ganin cewa da abun nan zai yi sauƙi. Sannan kuma su kansu malaman waɗanda su suke dattawa yanzu, akwai su a Kano, akwai su a Katsina, akwai su a Bauchi, akwai su a Gombe, da sun fito sun yi magana, to abin zai zo ƙarshe. To amma tunda yanzu misali kusan za a ce yara ne suka ɗauki abu.
Brother Ibrahim ya ce wai dattijo arziki ya yi shiga ya solve wannan problem na. Ka rayu da shi?
Eh, in ya shiga zai iya, amma yanzu shi matsalar da ake fuskanta, ai su 'yan Izalar Jos suna ganin cewa kamar ɓangaren 'yan Izalar Kaduna yake, to don haka bai zama dole idan ya shigo zai yi magana ba. Su 'yan Izalar Jos su ɗauka cewa zai musu adalci.
A shi Batijani ne, A shi Batijani ne, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wai shi ne.
Ah, okay.
Kaga ji ya san shi, Sheikh ya san shi, wai Sheikh Kabiru Gombe da ya gamu da Sheikh Dahiru Bauchi daga Makka, wai ya kira shi dattijin arziki. To yanzu kuma Brother Ibrahim nan kuma shi ya ce shi dattijin arzikin ya shiga tsakanin su ya sulu. Kana ga haka zai yiwa?
Ai ba zai yiwu ba, ai ko Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya shigo cikin wannan magana, ai wannan kamar faɗa ne na cikin gida. A duk lokacin da ake faɗa na cikin gida, idan wanda ba ɗan gida ba ne ya zo ya ce zai yi sasanci, to da wahala wani ɓangare bai ɗauka cewa yana tare da wannan ba. Yanzu misali, ai su 'yan Izalar Jos, idan Sheikh Dahiru Usman Bauchi misali ya shigo zai yi maganan nan, za su ga cewa dan ana magana wannan Quran Festival ɗin da 'yan ɗariƙa, especially su ɓangaren 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi suna tare da yanzu 'yan Izala, duk abin da za a yi ana hango su tare, to za su ɗauka cewa ya shigo ne don ya goya ma 'yan Izalar Kaduna baya. Wannan abu da wahala ya yiwu, amma akwai malamai a Izalar Jos dattawa waɗanda har yanzu ba mu ji bakinsu a wannan magana ba, akwai su a Izalar Kaduna. To da su za su fito ne dai su haɗa kansu da na Izalar Jos ɗin da na Izalar Kaduna, su tattauna su ji wannan matsaloli, kamar Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, wannan abun yana damun shi shi ma. Kaga shi ma a ɓangaren Izalar Jos idan yayi magana za su ji shi, haka shi ma in yayi magana a ɓangaren Izalar Kaduna za su saurare shi. Amma abu na ƙarshe, a Izalar Jos akwai waɗanda ba sa son haɗin kan Izala don suna tunanin za su rasa wani mukami nasu. Kamar yadda a Izalar Kaduna Sheikh Kabir Gombe, ko tai daɗi ko kar tai daɗi, baya son haɗin kan Izala don yana tunanin zai rasa wani matsayi da yake da shi a cikin Izala. Wannan shine gaskiyar magana.
A kana gwada kamar shi yanzu ga an ce shi ne general secretary su kenan, in aka hada aka hadu wuri ɗaya, ba shi zai zama babban general kuma ba.
Ko da zai zama shi ne sakatare janar, to za a kawo mashi kishiya wanda ba zai iya gudanar da aikin shi 100% ba kamar yadda yake gudanarwa a Izalar Kaduna. Za a iya rage mashi matsayi wanda kuma shi ba zai yarda da haka ba. Wannan shine gaskiyar magana, kamar yadda su ma kuma a Izalar Kaduna, a Izalar Jos din akwai su waɗanda su ma suke ganin cewa idan an haɗu za a rage masu wannan matsayin. Tunda ai yanzu abubuwan da ke faruwa, wannan wutar da ta faru, Malam Kabir Gombe shine ya haddasa wannan wutar da ta ƙara ruruwa sosai sosai.
Ah, ba brother ba Brother Ibrahim ba ne ba, ko shi su suka yi.
Sabida shi Su suka yi, kamar shi yanda Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fito ya yi magana, ai bai kama suna ba. Amma kuma shi Sheikh Kabir Gombe da ya zo zai yi magana sai ya kama sunan Sheikh Sani Yahaya Jingir. Har da magana ta
A wo ya ce sofo ne, wo soho ya ce bai kira sunan shi ba, ko ya kira sunan shi?
To ai address ɗin da ya ba da kowa ya san da shi kaɗai yake.
Ai wancan wancan kuma shi kuma na shi an ce shi ma da ya fara an san da wa yake, ai guda guda ke da.
Shi kuma Sheikh Sani Yahaya Jingir Da dai a ce da suwa yake. Shi wannan an san da ni yake, direct da ni yake.
Wangan ga ya target wani mutum da ya nema, wancan ya target wani ƙungiya ne.
Shi kuma wannan magana da su yake. Ya taka mutane da yawa. Kaga duk wanda ya tsaru in ba ruwanka, in an zo guri ana ihu ɓarawo, to in ka ansa to kai ne ɓarawo kenan.
Amma in ka yi shiru to kai ba ɓarawo ba ne. To shi haka Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi magana shi. To shi kuma da aka tashi sai aka nuna shi aka ce shi shine ɓarawo, wane kai kai ne ɓarawon, haka abin ya kasance. To sai dai muna fatan cewa Allah dai ya daidaita tsakaninsu.
Amin ya
In kuma ba za su daidaita ba, to Allah ya ruguza ƙungiya gaba ɗaya, a dawo ana magana akan musulunci, don mun san da musulunci ake magana akan wannan abun ba ƙungiya ba, da duk wannan cin mutunci da hauragiyar nan ba zai faru ba. Wannan yana ɗaya daga cikin illar ƙungiya da muke gani, shi yasa muke fatan kada Allah ya jarabi 'ya'yanmu da su zo su ji ma labarin ƙungiya. Mu wannan addu'a ita muke yi. Allah ya sa sai dai a ba su tarihi kawai su taso suna alfahari da musulunci ba alfahari da ƙungiya ba. Allah ya sa a tashi lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Wow. Dan wan kuma ya magana da kira Qibla FM. Me ka fahimci cikin maganar dan wanga Brother Ibrahim? Ya sassake fa. Ya sassake.
Gaskiya Brother Fuad ya sassake kam, ya faɗi kuma gaskiya, inda ya faɗi sunan niki na cewa su ne suke hana, ba sa son haɗin kai. To kaga wannan ma babban matsala ne a kama sunanka a ce kai ne baka son haɗin kan musulmai. To kaga wato kana abu ba dan Allah ba kenan. Kuma ya yi nuni da cewa duka wato ita ƙungiya suna tafiyar da ita ne wato da ƙungiyanci, ba wai suna son addini ba ne. Har ya fatan cewa ba ya son ‘ya'yan shi su shiga hidiman ƙungiya ya dai musulunci. To kaga yanzu wannan al'amari dai za a ce bid'a kenan, an zamto zage-zagen nan kan don kaɗan Brother Fuad yanzu da mu ce ƙungiya mai yaƙi da bid'a ita ma yanzu tana yaɗa bid'a. Inda zage-zage dukan kowa ya san zagi bid'a ne. To amma kuma duk ɓangarorin duka suna yi. To kaga yanzu sai a cire wannan bid'a ɗin ƙarshen ƙungiyan, sai a bar ta izala kawai, ba maganan bid'a.
Ga wani kira kuma na. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam.
Dan wa, ya sunanka?
Sunana Ibn Muhammad.
Daga ina?
Ina kira daga Belgium.
Daga Belgium. Okay, welcome to Qibla FM, duniya na saurara ka.
Na. Malam Fuad.
Na'am.
Kamar yadda ni in na zo nan ga in ke magana, gaskiya akidanka muke son mu sani, akidanka don.
Kaji wani clown kuma. Kaji wani childish, wani childish, wani childish wani mutane ya salam.
Shine
Kai, kaga wannan ga Allah.
A kai musulmi ne.
Kaga wani clown, wani baya magana an zafi, ana magana mai muhimmanci, wani kuma na nan zai ci abinci, baka gane kamar da baki ake ci ne ko yana tura wata kasa ne shiga ciki ne, Allah walam. Mu doko next caller nan. Ha, nan ba wasa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mr. Fuad, barkanku da yamma ma. Brother Ibrahim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunana Umar, ina kira daga Bauchi.
To Malam Umar, sanda dawowa, muna jinka, bismillah.
Masha Allah. A farko dai still muna ƙara gode ma Allah da Ubangiji ya ba da tashoshi irin wayannan mutane suke ƙara fahimtar addininsu.
Amin ya Allah.
Don ba ƙaramin rawa ba ne ake takawa. Wadda yawa daga cikin mutane ma da ba su ma fahimci ma menene ma yake tafiya ba ma wani sa'in akan hidiman addini. Samuwan tasha irin wannan ɗin yana jawo mutane zuwa ga fahimtar asalin addinin. So wannan ni'ima ne.
Alhamdulillah.
Ni'ima ne, alhamdulillah. A gaskiyan magana, farko zan ɗan yi gyara.
To.
Akwai kola na ga banda wanda ya sauka yanzu, second caller. Before wannan da ya sauka last na saurari bayanin shi inda yake magana daidai gaban da yake cewa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bayi da rai izala ta rabu. Ba haka ba ne. Ya sake binciken tarihi.
Shi yasa a gaban shi aka yi rabuwan.
Yau a gaban shi aka yi rabuwan. In fact ya ma kira su sulhu. Ya kira su ya sulhu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ya yi ƙoƙari daga ciki, bari ɗan yi cutting ma maganar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya faɗa. Har yake cewa laifi ɗaya da ya gani na Sheikh Ismail Idris, sun samu saɓani da 'yan uwansa.
Da ya yi ƙoƙarin kiransu su zo su haɗu su zauna, bai samu ya zo ba. To kaga definitely da ransa kenan aka yi Izala ta rabu, don akwai bidiyon ma for reference. So wancan ya ɗan ƙara binciken tarihi, abin da ya sa saboda wannan group na tasha ce da duniya take sauraro. Muna so duk abin da za a faɗa faɗe shi da dalili. Wannan kenan. Gaskiyan magana sai kuma issue na caller na biyu, second caller ɗin, ya yi maganganu masu kyau. Ko mun ki ko mun so, interest ne na common mutane yake tafiya a cikin wannan abun, yake ƙara jagwalgwala wannan abun. Izala, one way or the other, ta yi playing significant role na canja mutane daga abubuwa na kuskure. Yanzu kuma ta faɗa jarabawa. Kuma jarabawa wannan addu'a ne kawai za mu haɗu mu dinga yi gabaki ɗaya. Shine zai iya cire ta cikin wannan jarabawa. Da duk wani wanda yake ƙoƙarin son zuciya a ciki na ƙin haɗin kan al'ummar musulmai. Ubangiji Allah, idan mai shiryuwa ne, Allah ya shirye shi.
Amin.
That is one. Idan ba mai shiryuwa ba ne kuma, Allah ya kawar da shi.
Amin, amin.
Ranan nan na fara wani magana. Nake cewa genesis na problem na Najeriya, in fact, in one way, hello?
Muna tare da kai on Qibla FM, bismillah.
Very good. Na ce genesis na problem na Najeriya, in one way or the other, wannan ƙungiyoyin sun yi playing significant role wajen wasu daga cikin problems ɗin. Ga dalili kamar haka. 'Yan siyasa idan suka zo suna ƙoƙarin kowa ya kafa common interest nashi, abin da yake fara kawowa, bari in yi ƙoƙari in tafi da wa'annan. On the process na wa'annan ɗin, in ka fara tafiya da su, wa'annan ma in suka zo, kamar yadda akwai wani mai wa'azi, ba na so in kama suna saboda na san me yake cewa, su wayannan mutanen uwarsu ba ta mutuwa, ubansu baya mutuwa. Ya ce saboda su duk inda gwamnati ta faɗi, kuli-kuli ne gaba, sai za su zo ne kai tsaye kawai sai su sake mannuwa a jikin gwamnatin, ko sun yi gwamnatin ko ba su yi gwamnatin ba, damuwansu kawai in one way or the other a tafi da su. While ga al'umma suna cikin problem. To kaga problem din sun yi contributing problem da entirely humanity suke facing. Sun yi contributing saboda inda za su tsaya a halin da ake ciki, a ce dan sun tsaya su misali a ce ka yi wannan, sun yi umarci members ɗinsu sun je sun yi nan, sun yi wata wani ɗan siyasa, sai ɗan siyasan nan ya ci, su zama suna da alƙibla, suna da tsari da in aka faɗa nan za su kawo gyara, su faɗi gyararraki kawai su yi. To amma kawai za su manne sai su tashi sai su je can. To kaga 'yan siyasan sai suka raina su, sai ya zamana ba su da daraja a wajen 'yan siyasa. Sun san cewa kawai abubuwa ne na ga damuwanku kuɗi ko kuma a gina muku wani abu da za ku zo kuna alfahari da shi wanda babu Allah da yawa a cikin abubuwan, illa iyaka an bar members da gasa da sauransu. Members su zo su ce a masallacinmu na kaza wani ɗan siyasa kaza yana tare da mu, masallacinmu na kaza wani da ya zo kaza kaza. Kusan duk ikilasi na yin abubuwan. Wannan hidimar rabon ƙungiyoyin ya cire ikilasi a zukatan mutane. Ɗaya daga cikin sharrin da abin ya yi ma mutane kenan.
That's true.
Kuma Mr. Fuad, ranar nan na yi wani magana, na ce inda a ce lokacin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi magana, da a ce sa'ansa irinsa irinsa ne ya mayar masa da magana, da maganan ta wuce an yi ta ta ƙare. Amma very unfortunate, yau ma na ji wani ya maimaita wannan point ɗin. Point ne da ya kamata mutane in za ka yi adalci, alal aƙalli ba an ce eh wai wajibi ba ne sai ka ce eh sa'ansa ya mayar masa da raddi, a'a. Ai specific maganan da yake an san da wa yake yi. Kuma Wanda ya ɗau ya zo ya mayar da maganan nan fa sun san shi. In fact, a shekarun aihuwansa, a shekarun Izala ne fa, shekarun rayuwansa ba shekarun aihuwansa ba. Genesis na karatunsa da inda ya taso ya komai, Izala ne ta masa wannan hidima na karatun. Wallahi sanda ake gwagwarmayan Izalan na farko, wallahi bayi da wayo.
Shi wa kenan?
Na rantse bayi da wayo. Na rantse bayi da wayo. Shi wanda ya zo ake magana a kan shi na ɗayan ɓangaren, shi sakataren. Bai lokacin da ake gwagwarmayanta na farko na Izalan, asalin tana Izala, shi a lokacin yana shekarun samartaka, baya shiga cikin wannan cycle ɗin. To amma Allah ya masa baiwa, yana da baiwa. Ina respecting ɗinsa, ko da yaushe ina respecting ɗinsa. Allah ya masa baiwa, ya zo ya shigo cikin asalin wa'annan mutanen. So samuwansa Izalan nan fa, ka san yanzu barin ɗan gaya maka wani ɗan tarihi kaɗan. ‘Yan Izalan suna ba abin da na faɗa in ba daidai ba ne su hau su ƙaryata ni, ko kuma su ce a na yi kuskure. Mutum na farko da ya yi mataimakin Sheikh Ismail Idris, ka san cewa yana da rai har yanzu?
A shi wannan dattijo yana na har yanzu?
Yana da rai, wanda ya zama na mataimaki ne na Sheikh Ismaila Idris at the first place.
Okay,
Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina.
Yana nan da rai.
Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina yana da rai, if I'm not mistaken, yana da rai, ya yi mataimaki ma Sheikh Ismaila Idris.
Na'am. Oh, wani ya knocking shi off the line fa, wani ya knocking shi off the line. Wannan ya knocking shi na, salamu alaikum, ya sunanka, daga na ke kira? Kai, dan wani ka buge wani amma kai kuma ka freeze. Brother Ibrahim Kajigo ya buge mai shi kan wayan. She freeze. Salamu alaikum, ya sunanka, daga na ke kira?
Mai magana Comrade Umar Arfa bayan kusa daga Jos, jihar Plateau, Nigeria.
Daga Jos, Nigeria. Eh, garin Izala Jos kenan. Eh, ina ji hayakin ya kai wurin nan kenan. Hayakin ya kai wurin. To muna jin ka danwa, bismillah.
Hakika ne gaskiya, kamar yadda ɗan uwa Kolas suke ta ɗauka albarkacin bakin su.
Na'am.
Magana na hakikanin gaskiya, rikicin Izala duka ɓangare guda biyu ba wani abu ba ne musabbabin wannan al'amari. Kamar yadda wasu hakikanin gaskiya wani Allah ko fahimtar menene ma'anar ƙungiya ne ba su fahimta ba. Hello, Dr. Fahad.
Muna jin ka dan wayi magana, bismillah.
Yawa, hakikanin gaskiya mafiya yawanci ko ba san menene hakikanin ƙungiya ba, yasa suke sama baki. Yawa, idan ka zo ka kalli yanayin da aka kafa a ƙungiyar Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, an kafa ta bisa sharuɗa wanda ya tafi kan Kur'ani da hadisi. Saɓanin yadda waɗannan 'yan bana bakwai da suka yi su fahimci abun, kasancewa ta zama daula. Hakan yake ganin cewa kamar
Oh, networking dan wan bai da kyau. Kaga yana da matsalar network fa. Eh, Brother Ibrahim. Za mu ɗauki kira guda biyu kuma sannan mu zo mu gama wannan critical tattaunawa. Gaskiya, Brother Ibrahim, kaga abin nan ya jima. Ya jima wannan abin. Amma kamar yanzu na abin yake fitowa publicly. Domin ka duba mutane suna fada wai tun Sheikh wato Abubakar Gumi yana nan da rai aka samu wannan abin.
Yana da rai.
Ƙoƙari ya yi sulhu amma abin bai yi ba. To ka gani shi yasa inda wannan lokaci ya yi ƙoƙarin shi abin bai yi ba, bi ma'ana abin na ba ƙaramin aiki ba ne. Domin shi nan babban bawan Allah ne da yake both parties na suna respecting shi. Yasa aka ce ya yi alert ya yi sulhu kuma bai samu ya samu nasara, kaka abin ba ƙaramin aiki ba ne. Ga wani kiran na, salamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu.
Ya sunan ka dan wa, daga nake kira?
Suna Abdurrahman daga Ghana.
Daga Ghana.
Western Region.
To, welcome to Kibla FM, Malam Abdurrahman.
Na'am. Bara Ibrahim.
Yana jin ka.
Hello. Ibrahim ya yi wani magana.
Na'am.
Ya da kake yanzu ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna yanzu shi yake yaken biɗa daga baya yanzu ya kuma yana yaken kuma ya kare ya zo yana kuma yana biɗa.
Ai zagi ba biɗa ba ne. Zagi ba biɗa ba ne. Shi zagi ba biɗa ba ne. Fasikanci ne. Biɗa na daban.
Zagi, isa zagi ba biɗa ba ne, bi ma'ana menene? Bi ma'ana Sunna ne.
fasikanci ne. Fasikanci ne. A'a, fasikanci ne.
A'a.
Fasikanci ne kaji.
Fasikanci Biɗa ba ne.
ba biɗa ba ne zagi.
Okay.
Biɗa ana daban. Biɗa ana daban. Biɗa wanda abin da aka fara cikin addini, manzo Allah bai umarci a yi ba. Wasu sahabbai ba su gayyar manzo Allah gaban shi yayi bayantana a ce ya zama sunna. A'a. Kawai abin da kake cikin addini.
Yanzu dan uwa, dan uwa, dan uwa,
hadisi da aya. Na'am. Ina jin ka.
Na'am. Dan uwa, yanzu a mimbarin da wayannan shugabanni na Izala suke zama, dukkan su zage-zagen da suke na akan mimbari ne. Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na san dai ba zan ma kwatanta biye wannan abun ba. A cikin sahabbai akwai wanda in ya zo mimbari masallaci ko wurin karatu yake zagi?
La, amma bai kamata kai adalci, bai kamata kai cakule biɗa da zagi. Ba ɗai ba ne malam. Biɗa abin da aka cewa addini bai da asali cikin addini, shi biɗa. Amma zagi ba biɗa ba ne, fasikanci ne.
Domin ba ana yin shi da suna addini ba ne.
No, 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 no. Biɗa daban yake. Biɗa abin da kake cikin addini bai cikin addini. Abin da aka kira addinin musulunci baka da hadisi ko aya akan shi kai ka kace ayi kuma an samu lada. Kamar irin example salatul fati da ake karanta, ake ka samu lada kaza, ya fi Qur'ani dubu so 6,000 gomi. Wannan shi biɗa. Bai da kuma asali cikin addini, amma zagi ai fasikanci ne zagi.
Mun gode maka da wannan kira a ɗanwa. Brother Ibrahim, wai abin fasikanci ne, kai maka ce bidiya ne, ka gani. Ga wani kira kwana. Salamu alaikum.
Fasikanci ne, amma dai ba sunna ba ne.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Masha Allah, Sheikh Muhammad Hafizakallah.
Na'am.
Ya kake, ya family?
Da fatan alhamdulillah, ya ku kuma, ya wuri,
Muna nan lafiya, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma, to Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Allah ya yi ya mana, Allah ya datar da mu da ku duka. Muna gaida Mr. Ibrahim kuma.
Yana ji. A yanzu ga an ce wai ya zo ya haɗa.
Alhamdulillah, ina godiya.
Wai an kira daga Ghana, wai ya zo ya haɗa abun zagi fasikanci, ya ce bidiya ne. An kamo shi fa.
Eh, ba wasa ba. Allah ya yi ya muna. Ai kasan Kibla FM dai ba yi zai ba ne.
Haka ya gaskiya ne. Allah ya sai jikin mutumi ne sanyi. Ya ka mishi wuruf. Muna ji Sheikh Muhammad. Muna jin ka Sheikh Muhammad. Na'am.
Kasan Kibla FM hot seat ne fa, seat na da zafi sosai.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
To abin da ke cikin dai malaman mu dai ina gan kamar kusakuren su ya yawa cikin wanga kwanakin ga matsayin da Allah ya ba su nan bai kamata a same su da irin wanga kusakuren ba, kuma bai yi once ba, suna continue. Kaga abin da ya yi ban mamaki kuma da ban tsoro kenan. Ka fahimce ni? Domin ilimi da suke zubawan suka zo bayanat, kana gan kamar suna zuba ilimi. Shi yasa na yayi ban mamaki da ban tsoro da shocking da yanda wanga abin ga ya bitin su har maganan da bai kamata su fito da shi ba, wani sirri suka zo suna fito da shi. Kuma maganan nan bai kamata ya je har wannan wurin ba, amma sai suka doko waɗansu abubuwa, abu ne da ya faru ba hujja ba hujja, halas mun kirkiro ne za mu yi ra'ayinmu ne, ba hujja ba hujja. Saboda me? Ina ga an bubbuga te amma hujja ko so ɗaya ba taba ka ba. Saboda na saurari malam Sheikh Bashir abin ga Kabir Gombe ya ce wai abubuwan da ke faruwan nan sun sa ido kasa suna duba, amma sun an yi gyara daban-daban, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kowane kuskure suka gan za a yi cikin wannan abu suna gyarawa, amma ya manta kamar me ba sa idon da ya yi ba, ya zo ba shi nan wata rana. Wata rana ya zo ba shi nan. Ai bidiyoyin da aka kirkiro nan duka waɗanda suka kirkiro nan ba haka suka soma da shi ba. Bayan su ni sha abin na girma, yana girma, ana sake mai formula, ana kowai zo yana kawo nashi ya kara gishirin shi da tankuwan shi. Ka fahimce ni? Shi yasa yanzu da yake ce sun sa ido kasa suna duban nan, Ni wannan dai ban yi ra'ayi da shi ba sam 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 sam. Wannan ma ne ya kara ni birkita mini lissafi, na gane kaman kai abin ga son zuciya ya yawa cikin. Eh, son zuciya yawa cikin, domin ba ka ce ka sa ido kana kallo ko me ka yi, tun da baka ka hujja hadisi da aya ba, ya kamata me ka yi haƙuri kamar abin da kake sukan waɗansu kai nan, kai ma ka shiga cikin.
Ka shiga cikin, gaskiya ne.
Sha te kawai yanzu kowa ya shiru kenan. Domin ina gan Ibrahim ya yi wani magana, ya ce wai sai dai su cire Izalatul Bid'a nan.
Ya ba ta ƙungiyar kenan.
Ko me ya ce mani?
Wannan
Ya yi wani magana. Ya yi wani magana haka nan.
Gaskiya.
Abin da ya bari kenan shine shi guda guda ya faɗa.
Amma na manta to Kaga ni ma na yi ra'ayi da maganan shi nan. Domin baka kana faɗi gaskiya kan wani, amma kanka baka yadda ka faɗi saboda ni. In kana ka faɗi ma kowa gaskiya, in ya zo kanka sha gane kamar lalle gaskiya mutane ga adilai ne.
Kana da fair, kana da na'am.
Eh, amma ka taka mutane, ka taka tun min zaman, kana tattakawa kana wucewa, sai Allah ya jarabce ka, ke kuma ka zo ka fada cikin. Da ka fada cikin, aka ce ma kawo hujja. Sai ka ce malam wani na tare da mu, malam wani na tare. Su malam wani nan kuma ba muna kwaikwayo, mu da manzo Allah muke kwaikwayo, abin da aka ce ya ce a yi, shi muke yi.
Wannan haka ne.
Amma an ka kafa muna hujja kamar malam wani na tare da mu, ko malam wani ma ya ba da shawara, kuma waɗannan malaman nan duka ta baya kuma sun yi magana sun soki wannan abin. Ka gani, shi yasa ya kamata ya kamata su duba su san kamar duniyan da ake nan an waye, kuma Allah ya sa su gaba ne.
Kai ƙarya ke.
Amma akwai mutane suna da ilimi da hikima, in ka yi magana suna fahimtar me kake nufi.
Gaskiya ne.
Ka duba, za a ce musulmai duniyan ga duka ka zo ka faɗi abin da ka gan dama kawai. A'a, aya da hadisi aka ce ka kawo, ba ce ba mu labari su wa ke tare da mu ba. Aya da hadisi ne. In baka da shi, oh, ban da shi. Domin ka yi wanga program kan Kibla FM te a kawo hujjar ɗaya ko wani aya ko hadisi.
Ba kawo ba.
Duniya. Musulmai nawa ke duniya, amma an kasa. Kuma ba mutane wasa ke sauraron Kibla FM ba.
Ba wasa ba ne. Ba ya kawo ko aya da ba hadisi da ba kawo ba.
Ba ya kawo. Shi sa kame kame nan da sun bari sun ce abin da gaskiya ba aya ba hadisi, kuma mun yi bid'a, shi ga maganar nan yayi simple. An gama shi. Amma an dai gyare gyare, gyare gyare dai ba zai yi ba. Yasa ni contribution kadan da nake da shi kenan. Allah ya taimake mu, ya sa mu dace.
Mun gode ƙwarai. Sheikh Muhammad.
Ba godiya insha Allah.
Sheikh Muhammad, Sheikh Muhammad, Allah saka da alheri, mun gode maka sosai da wonderful contribution. Ya yi wato ba da contribution mai kyau, Brother Ibrahim. A gani waye mutum ka ta yi ma kanka, ka yi ma mutane adalci, ka yi ma kai da kanka adalci.
Gaskiya ne.
Wannan wurin nan shine abu mai wuyan nan fawo. Ka yi ma kanka adalci, bi ma'ana ka gaya ma kanka gaskiya inda ya kamata ka fada ma kanka gaskiya. To wurin nan da ke ma mutane wuya, wani na ya yi magana kan kowa, amma ya zo kan shi ba zai yi ba. Ga potential final caller muke ga.
Ba zai iya, ba zai
Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Da mai magana Comrade El Faruk daga jihar Plateau a Jos, Nigeria.
Welcome to Kibla FM, bismillah danwa.
Yawa, dangane da kadiyar rikici da ya ƙwallo tsakanin Izala Jos da Kaduna, hakikanin gaskiya duk wanda yake da rayuwa lokacin da aka fa Izala ko yake bibiyan tarihin Izala Bid'a Iqamatus Sunna zai sani cewa ita ƙungiyar Izala Bid'a Iqamatus Sunna ba an kafa ta ne dangane da neman duniya ko cin tuwo ba. Sanadiyan kafa ƙungiyar Izala, wanda marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya shi da rahama, ya yi gwagwarmayar wa'azin addinin musulunci ƙarƙashin Qur'ani da hadisi. Yawa, kana jina, broda?
Muna jinka, muna jinka.
Yawa, hakikanin gaskiya an kafa ƙungiyar Izala bisa karantarwar sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, da aka da a lokacin Najeriya ta rincaɓe da shirka da bautan wani Allah ba Allah ba, da aka da ana tsoratar da mutane da mayu da guru da camfe-camfe. Hakan ya sa shi wannan bawan Allah bisa kyautata niyyarsa ya kafa ƙungiyar Izala don karantarwa, wanda ya fuskanci tsangwama a rayuwar shi har garin da aka haife shi sai da ya garin ya mai zafi ya bar garin.
To su wa'annan dattijai, su Sheikh Muhammad Sani Jingir, wanda a lokacin da su aka yi gwagwarmayar kafa Izala, a cikin su akwai waɗanda aka musu duka, kamar su Sheikh Said Hassan Jingir. Idan ka kalli hotonsa zaka ga har ido an fasa mai sanadiyar wa'azin Izala.
Ah, shi Sheikh Jingir saboda hidiman sunna an mishi ma duka an bata mishi danu.
Menene dalili? Shine suna karantarwa bisa addinin Musulunci, suna karantarwa ƙarƙashin karantarwar Manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma littafin Allah Alkur'ani.
Na'am.
To sai wa'annan yara wa'anda suka taso a baya, wasu ma makarantar da Izalar ta yi su suka karantar da ita, su suka karantar da su. Zai zamana a yau ganin cewa 'yan siyasan da da aka yaƙi Izalar da su a baya sun gane cewa da'awar fa Allah ya sanya mata albarka, wanda ta yi nisa, idan ba da itan ba, ba su kama ga nasarar mulkinsu. Wannan ɗan uwa ya yi magana inda yake cewa Izala wai magana ne na 'yan siyasa, wannan ya kama wannan ya kama wannan. Hakikanin gaskiya, duk wanda yake da mu'amala da siyasa ya sani duk ɗan siyasa ba shi da wani takamaiman ƙungiya ko wane ne. So that 'yan siyasa suna neman jama'a a duk inda suke tunanin za a samu jama'a, za su je su nuna su ma 'yan ƙungiyar ne domin a tafi da su.
Wannan gaskiya.
Kana sauraro na?
Muna ji, muna jin ka.
Yawa, to hakikanin gaskiya shine 'yan siyasa da kake ji da gani sukan shiga cikin ƙungiyoyi don su samu mabiya bayan su yi nasara. To hakan su kuma wa'annan wa'anda suka taso a baya suka ga Izalar ta nuna ta dahu, sai suke ganin wa'annan dattijawan da suka fa buga wannan gwagwarmayar yanzu su ba su iya ba, bari su modernizing ɗinta su mai da ita hanyar kasuwa da daula. To babu yadda za a yi a matsayina na wanda na tsaya na jajirce muka kafa hanyar kira akan addinin Allah tsantsa, wasu su zo su daga baya su mayar mana da ita ƙungiyar neman tuwo, mu kuma muna kallo mu shiru mu ƙyale. In zai yi adalci, wannan Quran Festival da ta taso, wannan kadiya, ba Sheikh Muhammad Sani Jingir ba ne ya fara tofa bakinsa kan cewa haramun ne, babu shi a musulunci. An samu waɗanda suke tafiya da su akan fannin da'awa wanda sun ƙalubalance su, ba su tofa musu ba, sai da shi ɗin ya magana, kasancewar an san kukan saniyarsa ta yi kuka, shi kaɗai ne zai iya tankawa duk duniyar musulunci bisa sunna su iya saurara su fahimta, da wanda yake bin sa da wanda baya bin sa. Bawan Allah nan an ɗauko kadiyar Quran Festival baya Najeriya, ya tafi umra, da ya dawo kasancewa cece da ake cewa Izala na tare da abun, shi yasa ya kaɗa baki ya ce ƙungiyar Izala ba ta tare da Quran Festival, Quran Festival bid'a ce, babu shi musulunci. Ya kamata Kabiru Haruna Gombe da shi da mai gidansa Abdullahi Balalau su fito su ba mutane hujja a Qur'ani da hadisi inda Allah ya ce a yi ko kuma wani cikin salafus salih suka yi wannan aiki. Babu hujja sai hauragiya da shiririta. Bugu.
Don mun gode maka, Brother Ibrahim, don ya yi magana mai kyau ta ƙarshen kuma sai fara wani ya kamata.
Gaskiya yi magana mai kyau.
To kaga yadda ya ce kace mutum kace a baka aya ko hadisi, wannan ba wanda duk wanda ya ce ka yi laifi mai shi shaki ne, ka gane ko?
Gaskiya ya fara hagu-hagu.
Ba laifi cikin ka ce a baka aya ko hadisi, amma ka shiga ɓangare wani cin mutunci da zage-zage, wannan kuma wani abu ne daban, ka gani? Shi yasa ɓangarorin guda biyun ga suna da right su demand a ba su aya da hadisi, a nuna cewa abin da ake yi akwai dalilai, ka gane ko? Amma in dai zamana kaman wato ba shi za a ce a ba da aya ba ko a ba da hadisi ba, inda za a fito da za a ce malam kaza an ba shi yana cin naman menene, malam kaza ya yi wanga wanga bai jiki, wanga ya kumatu, wanga dukkan nan, wannan da we are not interested. Al'umma ba shi suke buƙata ba. 30 seconds dan za mu kulle line. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Na'am, dan wa kai ne final call mu nan, bonus calls ke ga za mu kulle line. Bismillah.
Na auni, na gajiya.
Lafiya kalau.
Da ƙoƙari ya hidimomi.
Alhamdulillah, daga nake kira, ya sunanka?
Sunana Aliyu, ina kira daga Lagos.
To Malam Aliyu daga Lagos, bismillah, live on Kibla FM.
Wannan dambarwar da take ta kai kawo a ƙasar mu Najeriya abun kunya ne wallahi. Ce manyan malamai waɗanda kuke da mabiya dubban jama'a, a ce kuna ta sa'in sa tsakaninku, ai wannan abun kunya ne. To mu ina ga mu ƙanana.
In mun yi kuma su yi faɗa ko kuma su tsawata. To kai da ke tsawatawa an tana yin abin da ma yaro wallahi ba zai yi wannan abun ba. Yaro wanda zai kasan ko cikin yarinta akwai dattijantaka.
Gaskiya ne.
To dattijo ya wallahi ba zai yi wannan abun ba. Wannan abun ya yi muni. A ce kuna kai nawa kan noma, kai ka baka noma ba, wannan ya noma buhu 17, wannan ya yi 700, abubuwa ne ga kunnan. Abin da aka ce jama'a kun ce Qur'ani menene wannan shirin da za a yi?
Festival.
An ce biɗa ne. Quranic Festival, Mr. Fa'adu, an ce biɗa ne. To ku kuma kun ce ba biɗa ba ne, sai ku kawo hujja. In kuka kawo hujja kamar lokacin yadda ake ta sukan masu maulidi, tunda maulidi kowa ya tabbatar da cewa biɗa ne. Kuma waɗanda ke da cewa biɗa ne suna da hujjojinsu da suke kare kansu a ilmance. To ku kuma cikin ilimi da fasaha da hujjoji ƙwarara sai ku kawo ku tabbatar da Quranic Festival ya halatta. Amma ba wai a yi ta hawan tebur, wannan ya yi wannan magana, wannan ya saki wannan magana, babu hujja, abu ya dawo kamar faɗa. Ka gane, Mustapha Adu?
Na gane.
So wannan gaskiya bai kawo kallo ba. Su ƙungiyar Izalan Jos da ƙungiyar Izalan Kaduna ya kamata su san cewa duniya idon tana bisa kansu. Kowa na kallon abin da suke yi. Yau kai da ke ce kake maganan malanta, kuma kai ne ake jin kuna waɗannan barakokin tsakaninku. To wa zai fitar da kitse wuta tsakaninsu? In kuna da hujja ku kawo hujja. An yi ta challenges ɗinku. Kun zo kun zauna kwanakin baya, babu wanda ya ba da wata hujja.
An kan shi 30 seconds zan wa salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ahmad Umar daga Sokoto, Nigeria.
To Malam Ahmad, bismillah. Za mu kulle
Broda Fuad, barkan mu da yau, da yake lokaci na ta tafiya sai yanzu gani an kare.
Gaskiya ne.
Na gane cewa ana kan layi.
Masha Allah.
A shekaran jiya an yi program wanda na ji daɗin shi makamancin wannan, kuma na losing ɗin program. Na so a ce na halarci wannan wajen lokacin, kuma Allah bai kaddara ba, amma yau kuma gashi na zo very late. Na farko dai ina muku fatan alkhairi da kai da Broda Ibrahim, kuma muna jin daɗin irin yadda ake wayar da mutane da kai.
Mun gode.
Masha Allah, contribution ɗin da zan ba su a nan shine saboda babu lokaci. Na farko dai, idan duk lokacin da za a irin wannan, ina ba 'yan uwa almajirai ɗaliban ilimi waɗanda suke kira, ina ba su shawara, duk abin da mutum zai faɗi ya tabbatar da cewa duk abin da zai faɗi yana da hujja akan shi, ko da zai kare wani malami ne.
Gaskiya ne.
Don saboda akwai aya a suratul Nisa, Allah subhanahu wataala yana cewa ha antum haula'i jadaltum anhum fi hayatid dunya wa man yujadilullahu anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Allah subhanahu wataala ce ya ku waɗannan mutane, kuna ƙoƙarin ku zo ku kare mutum a wannan rayuwa ta duniya. To shin idan kun kare shi a nan duniya, kuma wane ne zai zo ya kare shi a gaban Allah? Wane ne zai zo ya zama mai wani majibinci a ranar tashin kiyama gaba ga Allah? Ka zo ka kare mutum, duk wanda haka son ka kare malami a nan rayuwar duniya, in ka kare shi gobe lahira ba za ka iya kare shi a wurin Allah ba. Wannan contribution ɗina na farko kenan a Mr. Fuad. Ai haƙuri, na san cewa na shigo very late. Na saurari irin bayanan da Broda Ibrahim ya yi shekaran jiya akan irin wannan shirin da an yi tsakanin abin da menene matsala tsakanin ainihin wato Sheikh Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ainihin wato Izala Jos, da kuma matsalar da tsakanin da su shugaba Balalau da kuma Malam Kabiru Gombe. Kuma Broda Ibrahim ya yi ƙoƙarin kwatanta adalci, kuma ya san wasu abubuwa game ga ƙungiyar Izala, kamar yadda wani cikakken ɗan Izala shi ma zai iya bada wannan bayani. Kuma na ji daɗin bayanin Broda Ibrahim sosai, saboda ya yi ƙoƙarin kamanta adalci a ciki. Wato, Mr. Fuad, issue ɗin Izala ba ƙaramin issue ba ne, kuma ba issue ne wanda za a yi tattaunawa within 2 hours ko 3 hours ba, issue ne wanda yake da yawa. Wanda duk wanda a ɗan Najeriya wanda ya san menene Izala, ya an kai an kafa Izala tun 1980 something.
ko 78 ma zan cewa ya san duk issue ɗin da a cikin Izala da kuma me ya sama an kai rabuwa tun ta farko, tun kamin ma a zo rabuwa ta biyu. Broda Fuad, mu ɗalibai ne a cikin Izala, tun da duk wanda ya manja suna ta Izala Islamiyya ko kuma ya Asasul Islam ya san cewa lallai tabbas Izala tana aiki. Kuma duk wani malami a Najeriya yana da shaida akan cewa in dai ahli sunna na, kamin a samu wasu mutane waɗanda sun ka tsaya, sun ka jajirce, sun ka yi jihadi, sun ka yi ainihin wato amfani da lokaci na zamani domin wayar mu mutane da kai, tun wucewan Ashak Usman bin Fodiyo ba a samu wasu malamai waɗanda sun kai irin wannan dagewa ba sai lokacin Sheikh Abubakar Muhammad Gumi tare da ɗaliban shi waɗanda sun kasu kashi kashi, akwai Izala, akwai salaf da sauransu. Kuma mun san har yanzu ga ƙungiyar Izala tana ƙoƙari akan abin da ya shafi da'awar musulunci a Najeriya. Amma mu babban abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, Broda Fuad, irin wannan zage-zagen da ake yi tsakanin malamai, kuma su malaman wasu suke cewa suna karantar da mu irin waɗannan abubuwan ba su da kyau. To mu abin yana ɗaure muna da ka, yana ba mu mamaki, ba wai ɓangare guda ba ko kuma in to in siding in ce ai wanga adda matsala, wanga adda matsala. Kowa yana da tashi irin problem a ainihin wato a cikin ƙungiyar Izala. Akwai magana da Boda Ibrahim ya yi wadda ni ma ina goyon bayanta a shekaran jiya, wadda ya ce shi abin da a ainihin wato wanga issue din, kowa yana da wani self interest nashi na ganin cewa idan an haɗu akwai wasu buƙatu nashi waɗanda ba za su biya ba. Saboda ya yadda a haɗu shi kuma buƙatu ne ba za su biya ba, to gara kowa ya tsaya matsayi ne a ci gaba da irin waɗannan mutane. While mu da ɗalibai ba wannan ne a gaban mu ba, ba shi muke buƙata ba. Mun fi so mu zan mu ga malaman mu suna da awa guda, kalma ɗaya, babu cin mutunci, babu tozarta juna, kuma ya zamanto ana ba 'yan uwa shawara a lokacin da sun kai ba daidai ba, kuma su yarda cewa lalle sun yi ba daidai ba, su gyara. Shin ni a gani na in dai musulunci ne kai, kai ma musulunci ka kai, shin musuluncin ga dai ba ni na zo da shi ba, ba kai ka zo da shi ba, kuma ni da kai babu wanda ya isa ya kirkiro wani sabo a cikin musulunci, wani abu sabo a cikin musulunci ya kawo shi wanda za a bi da shi. Duk abin da za mu yi abu na wanda malamai sun rubuta mana shi, akwai hujja a Qur'ani da hadisi, akwai maganan malamai a kai. To ya kamata a ce in ka zo da abu kai baka da hujja, ni to ni ce maka hujja nake buƙata, ai ba ɓace ɓace kamata mu yi ba. Zaka ce mini ai kana da hujja waje kaza, akwai hadisi kaza, akwai aya kaza, shikenan. In kuma baka da shi, to shin why not, tun da ka ce Islam kake yi, me yasa ba za ka dawo kan hanya ka gyara ba, saboda da ni da kai mu gudu tare mu tsira tare? Broda Fuad, wato akwai maganganu waɗanda na so a ce wancan shiri naku na last na 2 days ago na halarci wannan shirin, domin yanzu ga na shigo very late, bai kamata a ce na cinye muku lokaci ba, amma next time insha Allah zan yi ƙoƙari in zo da wuri, don saboda akwai abubuwa masu yawa, Mr. Fuad, a cikin matsalar ƙungiyar Izala, wanda har yanzu ga malaman sun ƙi yadda su wayan ma kowa da kai akan wannan issue din. Kowa yana ƙoƙarin ya ainihin wato gamsar da waɗanda amabiyansa cewa shi shi na ƙwarai ne. Kuma dukkan mu ɗalibai, dukkan mu mu yadda cewa kowane cikin su mutum na mai ilimi. Don me yasa zan ce maka mu yadda da hakan ga? Ai lokacin da an kai haɗuwa 2011 zan ce, ko kuma 2010 da 11 har zuwa 12 kamin a rabu. Duk da dai haɗuwan an yi ta ne ba a samu gudwanya ana zaman lafiya ba. Duk zaman da ake cikin waɗannan shekarun akwai rikita-rikita, duk wa'azin da an kace sai an samu matsala. Duk wa'azin da an kace sai an samu matsala. To amma ai mun san cewa haɗuwan da an kai, an kai haɗuwa a Sultan Bello, an kai mitin, an ka je Abuja, bayan Abuja an kai wa'azin Dutse, kowa ya nemi yafiyan kowa, kowa ya gane cewa ya yi kuskure can baya, an ka dawo an ka haɗe. Zaman da sun kai wa sai da ba su tashi ba sai da sun ga tabbatar da cewa sun zaɓi a Sheikh Sani Yahaya Jingir a matsayin shugaban majalisar malamai na ƙasa na Izala. An ka ce an yadda an zaɓi Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun mataimakin Sani Yahaya Jingir. An ka ce an zaɓi Sheikh Bala Lau a matsayin shugaban ƙungiya under administration. An ka dawo an ka ce an zaɓi Alhaji na Alhaji shi kuma a matsayin mataimakin Bala Lau. An ka dai yi wannan, ina so in takaita maka abin a yi maka briefing in story din. Bayan duk an yi wannan, mun san cewa matsalar da ta taso akwai issue na kuɗi, amma bayan issue na kuɗi akwai wasu issues waɗanda suke ƙarƙashin ƙasa waɗanda su malaman sun san cewa tsakaninsu ne.
Abubuwan suna da yawa. Amma a wannan lokacin su waɗanda suke danganta kansu da gehen Kaduna a wannan lokacin ba su yadda da launching ba. Su kuma waɗanda suke danganta kansu da gehen Jos, su kuma su suke yin launching. To da an kai wannan haɗuwa, ni abin da nake son in fahimta a nan shine, shin lokacin da an kai wannan haɗuwa su Kaduna, 'yan gehen Kaduna sun sake yadda da cewa launching abu ne wanda ya halatta, sun ka yadda an ka sake launching wannan lokacin har an ka
Gyara sayuwanka. Mun lose wannan kiran nan. Kuma gashi lokacinmu ya kai, Brother Ibrahim. Gaskiya abin Ya yi maganganu, amma kamar da ya fara ya kamata ya kira da wuri domin ya samu ya sake magana da kyau.
Gaskiya ya yi maganganu masu yawa.
Amma ba laifi, mun ka dawo gobe mun ci gaba da wannan program ga insha Allah. Brother Ibrahim, na son ka ba mu magana ka na ƙarshe mu sallama da mutan duniya.
To, Brother Fuad, magana ta ta ƙarshe shine kamar da yadda 'yan uwa duk kowa ya kira ya ba da ra'ayin shi. Abin da ya raja shine a wannan dambarwa duka akan interest ne, kuma kowa za ka ji na cewa saboda abun duniya, abun duniya, malama sun haɗa kansu da 'yan siyasa, wato sun bar mimbarinsu na koyar da karatu sun tafi mimbarin siyasa. To dole ba za a samu abin da ake so ba. To mu magoya ba mabiya dai, wato ɗalibai wanda muke bin wayannan malama ɗin, sai mu zamto muna da hankali, kar su dinga wasa da hankulan mu, yau su tura mu nan, gobe su tura mu nan. Mu bar su idan suna al'amuransu wanda bai shafi addini ba, mu musu addu'a Allah Ubangiji ya dawo da su, kar mu je mu dinga wato kumfan baki akan za mu kare su. Mun san ƙarya mutum ke faɗa, mun san abin da nan yake don interest ɗin kanshi ne, in ya samu ba zai amfane ni da naira ba, amma kuma ya zamto ina ta bin sa kaman wato bawa da ubangidansa. Na gode, Brother Fuad, Allah ya saka da alheri.
Amin, thank you so much. Mun gode maka, Brother Ibrahim, da kuma wannan wonderful wato contribution da wanda kuma suka kira suka zo. Abin very educative, very interesting. Kana jin tarihi kala-kala. Kana jin tarihi. Wadan tarihi nan, in Allah da gobe za mu shiga cikin tarihin nan da kyau. Za mu shiga cikin tarihin nan inda how far aka yi tafiya, ina ka zo aka branch off, me kuma yasa aka branch off, me kuma yasa yake zama impossible a reunite kan wannan tafiyan. Ga gaskiya akwai abin nan yana very revealing. In Allah kai mu gobe insha Allah muna tare da ku same time, same place on Qibla FM. Suna na Fuadu Umar, na ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.